Daga cikin abubuwan da azumi yake yi wato wurin tsarkake mutum, akwai wato ainihin tsarkake shi daga su'ul khulq ma'al iyal, wato munanan ɗabi'u tare da iyalinsa. Duba da cewa kuntatawa iyali da munanan ɗabi'u a gare su yana wajabta azabar kabari. Yayin da mutum ya cutar da 'ya'yansa, ya cutar da iyalinsa, wannan yana bijirar da shi zuwa ga azaba mafi tsanani. Duba da cewa a mace tana jiran mijinta ne idan ya zo zuwa gare ta ya canza gidan zuwa aljanna, gidan ya zama mata rahma, tana farin ciki da zuwansa, tana shauƙin zuwansa, ya zama ba ta ɗaibi kewa da wani abu sama da wato kasancewar ta tare da mijinta, saboda irin kyakkyawar mu'amalar da yake mata da irin daɗaɗan kalamai da kyautatawa da nuna tausayinsa da bayyana ƙauna a gare ta da rahama, kamar yadda ya bayani waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Haka zalika dukkanin ‘ya'ya suna ya kamata ne su ma su zama suna farin ciki a yayin da uba ya dawo, ba ya zama sun shiga damuwa ba, sun shiga tsoro, sun firgita a yayin hudurin uba, saboda tsananin shi a gare su, saboda tsananin rashin kulawa a gare su, wanda wannan ya saba ma usulubin tarbiyya kuma baya haifar da ɗa mai ido a babin tarbiyya. Ya kamata ne kamar yadda Imam Ja'far Sadiq yake cewa, la'ib ibnaka sab'an, ka yi wasa da ɗanka a shekaru 7 na farko, wa addibhu sab'an, sannan ka yi mishi ladabi a shekaru 7 na biyu, wa sahibhu sab'an, sannan kuma ka abokance shi a 7 ta uku. Wannan ishara ne zuwa ga usulubin yadda ake yin tarbiyya. A karon farko, shekaru 7 farko, yaro bai san abin da ke wakana ba, amma kuma a daidai lokacin ake iktishafin, ake bayyana waye shi, yake bayyana kansa. Da haka a lokacin za a bashi fursa, a bashi dama, a saki jiki da shi, a san wani irin tunani, ina yaro ya fi karkata, ina ya fi ittijahi, da a fannin karatu ne ina ya fi karkata, wannan yana da son ibada ko kuma bai da son ibada, wannan yana da yaya yanayin tunaninsa, yaya yana abubuwa a shekaru 7 ɗin farko. A yayin da ka yi mulahazar ɗabi'u masu kyau a tattare da yaro da marasa kyau a tattare da shi, sai ya zama mi a shekaru 7 na biyu kayi mi wato yi masa ladabi. Ladabi kuma anan ba yadda al'umma suka ɗauka ba, shine ɗaukar bulala ta hanyar dukan yaro ko kuma yin wasu alfas marasa kyau, zagi, hantara da sauransu, duka, yaro ya zama yana tsoron uba. Ba wannan bane ladabi. Ladabi yana nufin shuka adab, wato shuka ɗabi'un girma, ɗabi'u masu kyau a cikin yaro, kama daga akhlaq na musulunci, ɗabi'u kyawawa, da ɗora shi akan abin da aka yi iktishafin, wato yana da tajirba da experience akai, ya fi karkata a can. A fannin karatu sai a ɗora shi, a fannin akhlaq a karfafe shi akai. Aka baya son sallah ko wani abu, baya da ragaba akan ibadu, to a shekaru 7 na biyu sai ya zama mi ana ƙarfafarsa, ana ɗora sa. Sannan kuma ba wai za a ce mishi tashi ka je kai kaza ba, a'a, zo mu je mu yi kaza, sai ya zama an ja shi duk wasu akhlaq akan tafi ne tare da shi ana yi. Sai zama ko da yaro zai taso yana da hali na girma, yana da ɗabi'u na musulunci, yana da fahimta ta rayuwa. To amma in ya zama hantara ne, duka, in yayi laifi zagi, to wannan shine abin da ake gaya mishi, shi abin da ake koya mishi. Don haka ko gobe ya fita cikin gari aka mishi abin da ba shi ba, zai yi zagi, zai yi duka, saboda abin da ya koya daga gida kenan. Haka zai je ne ya wakilci gidansu a cikin mujtami'i da wayannan ɗabi'un da ya taso ya ga ana yi. So Sai an lura da wace irin tarbiyya za a wa yaro. Idan aka kyautata mu'amala da shi, sai Imam ya ce to a abokance shi a bakwai ta uku. A daidai lokacin zai sai ya zama abokin shawara, menene da sauransu, kana ɗora shi. Wato tun farko ka zo ma yaro da marahil wa'anda wato da kai yake ɗebe kewa, ya ɗauke ka tamkar abokai, bai iya wani abu sai da shawararka, baka zama mishi dodo ba. To a wani hadisin kuma Imam Ali yake cewa idan baka yi wannan ba, to ko ya zama abokinka ko ya zama aduwinka. So da yawa iyaye saboda su'ul khulq ma'al iyali, saboda munanan ɗabi'u, rashin kyautatawa tsakanin da iyaye, sai zama sun mai da 'ya'yansu a ada'u ɗinsu, maƙiyansu, sun mai da iyalinsu, matansu a ada'u ɗinsu. To addinin musulunci ya yi hani ga irin waɗannan, yana zuwa ga yana kira zuwa ga wato almawaddatu wa rahma bainal mutane, a tsakanin mutane. To su'ul khuluq ma al-iyal, kamar yadda ya zo a ruwaya a cikin Kafi, yana wajabta azabar kabari. Mafi yawan ma azabar kabari a wata ruwaya da ya zo daga manzo shine wato munana ɗabi'a da rashin kyautatawa ga iyaye. Wasu suna ɗaukar kyautata ita ce ya ciyar, ya shayar, ya tufatar. Bal ma za ga wani lokacin an fi buƙatar kulawarka akan abincin da kake, saboda kowane da tasirin shi. Ba gina jiki kawai ake so ba, a'a, ana so a gina ruhi, a gina adifa, a gina hankali a cikin al'umma, ya zama an samu kammalallen family ala kulli hali. Da haka azumi bai shafi kawai abin da ya shafi jiki ba, a ya shafi ruhi, yana hana ruhi daga dukkanin munanan ɗabi'u da munanan halaye. Ƙarya ga Allah subhanahu wata'ala, ga manzonsa da imma alaihi salam suna mi lalata azumi, suna lalata azumi. To amma wannan a ɗabi'a ta hali, wato idan mutum ya zama da gangan yayi, amma in ƙila yayi bai san yayi ba, a tunanin shi abin da ya faɗa haka ne, zai zama ma'azuri. Misali, da za a samu khadibi mai wa'azi ya hawo mimbari yana wa'azi, sai ya kawo ruwaya daga annabi, ƙila ya jiyo ta, sai ta zama ba ingantatta ba, kuma shi bai san sanadinta ba, ko kuma a ta ci karo da watatta. To in ya sani wannan magana bata tabbata daga annabi ba, amma yayi ganganci ya faɗa, wannan yayi ma annabi ƙarya, yayi wa annabi ƙarya. In kuma a'a bai sani ba, ya duba ne a cikin ruwayoyi mu'tabarai ya ɗauko ya kawo, to zai zama ma'azuri. Duba ga cewa misali irin a ce a cikin ƴan uwanmu Ahlus sunna suna da littattafai irin a ce Sahih Muslim ko Sahihul Bukhari, a wurin su ruwayoyin ciki ingantattu haka da sauransu. Da haka lokacin da zai naƙali shi yana naƙalin sahihi ne a mabana tawa ne. To yanzu wizar ɗin yana a wuyan shi ma'aboci littafin, ko kuma a'a shi yana da dama ta imkaniyar yin ta haƙiƙi akai, sai zan bai ta haƙiƙi ba, sai ya kuma jingina magana ga annabi. To ya yi gangancin wato jingina maganar da annabi bai faɗa ba ga annabi. Don haka yana daga cikin abubuwan da suke warware azumi a mazhabi na Ahlul Bait. Don haka hatta yanayin infialat, wato yanayin tasirantuwa, kila a maka wani abu da zai fusata ka, a maka wani abu da zai sa ka kunci, a maka wani abu da zai sa ka yi raddi mara kyau a magana ko a aiki, duka wato shi azumi yana katange mutum, yana tsarkake mutum daga wani. Kamar yadda ya zo daga manzo yana cewa ma min ahdin minkum yasumu wa yasbahu wa huwa sa'im thumma yashtumuhu ahad fa yaqulu lahu Salamun alayka inni sa'im, hatta yaqulu Allah azza wa jalla ya mala'ikati abdi istajara min abdi bisawm qarribuhu ila jannati wa ab'iduhu anin nar. Manzo yake cewa babu wani mutum daga cikin ku wanda zai yi azumi ya wayi gari yana mai azumi, sai wani ya zage shi. Idan ya zage shi sai ya ce masa aminci a gare ka, ni mai azumi ne. Ba wanda zai haka face sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya mala'ikuna, bawana ya ba da aminci ga bawana saboda azumi. Ma'ana ya mishi abin da ya kamata ya mai da martani, amma ya ba shi aminci saboda azumi, bautata. Yace to ku kusantar da shi zuwa ga aljanna ta, ku nisantar da shi zuwa ga wuta. Wato mumini yana sanya azuminsa wasila ga rahama a cikin bayi, kamar yadda dama manzo uswa ne gare mu a cikinmu, wato abin koyi ne, role model ne gare mu. To shi kuma rahmatan lil alamin ne, baya saka mummuna da mummuna, bal yana saka mummuna da kyakkyawa ne. To azumi daga cikin hawal ɗinsa, wato azumi na haƙiƙa, duka wa'annan jawanib ɗin azumi yana ƙoƙarin ya zama cewa ya ainihin tsarkake mutum daga su. Kuma alhamdulillah cikin iko na Allah za ga yanayin azumi ya zama tamkar wato magani na cututtukan da mutum ke fama da su a shekara. Kamar yadda likita zai baka, in kai rashin lafiya zai baka magani ka sha da safe, ka sha da yamma, ka sha da daddare, ko kuma a ka sha wannan sau ɗaya a sati, ko kuma wannan sau ɗaya a wata. To haka Allah subhanahu ta'ala ya tanadi daga cikin magungunan da Allah subhanahu ta'ala ya tanadan ma bashariya mutane daga cututtukan ruhi da jiki, akwai shi azumi. Da haka tamkar wato a shekara akwai wasu ƙwayoyin magani da ake baka su 30 ko su 29, wa'anda idan ka sha za ka waraka daga cututtukan ruhi, zunuban da aka aikata baya, ya kuma zagon yadda wato cututtukan da suke a jiki wanda asbab ɗinsu haram, ya wato ya warkar da ƙwaƙwalwa daga tunani mummuna, ya tsarkake tunani, ya tsarkake fikiran mutum, ya tsarkake idanu, ya tsarkake dukkan ɓangarora, ya tsarkake zuciya. Wanda idan mutum ya maintaining, ya kiyaye, ya katange kansa daga waɗannan abubuwan da suke amrad, ya ci gaba da iltizami da tarbiyyar da ya samu a watan Ramadan, to za ka tarar da ya samu aminci a tsawon shekara. To akwai hikima sosai a cikin sanya shi wannan azumi ɗin. Wannan shine hali na shari'a ta musulunci. Duk wanda ya san tarihi na Jaziratul Arab, muhallin da aka tura annabi, muhalli ne da ya fi kowane muhalli muni da sharri da jahilci a doron ƙasa. Sannan Jaziratul Arab ta gagari wani ya yi sai ɗara a kanta a daidai tayin ɗin. Halin da suke rayuwa a ciki hali ne na mugunta da hali ne na wanda ya fi ƙarfi ya murƙushe mai rauni. Don haka suna alfahari da yin fashi, suna yin alfahari da zunubai kala-kala, shirka ta yaɗu a ciki, binne mata da rai, da duk sauran miyagun abubuwa. Amma Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya turo munƙin manzo, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, a irin wannan wurin wanda har mawaƙi yana siffanta wannan yanayin da cewa ya ata alƙur'an yasna'u duniyar sahab fi ummatin minal jalmudi. Wato kamar yana bayani akan cewa ya bayarwa ta alƙur'ani wanda yake Gina duniya ta zama mai tamkar wato asahab, wato girgije mai shayarwa a cikin al'ummar da take wato aljulmud as-sakhrul asam, wato kurman dutse, babban dutse, kurman dutse. Wato ana siffanta halin wurin da aka turo annabi a matsayin babban irin manya-manyan duwatsun nan kurame. Amma zuwan annabi da saƙon da ya zo na ibada, sallah, azumi, akhlaq, sai wa'annan suka zama tamkar ruwa, girgije mai shayarwa, ya raya wannan al'umma. Aka samu ya yaƙi hiƙidu da hasad da yaƙe-yaƙen da suke cikinsu, aka samu mawadda da rahama, ya haɗa ihuwa tsakanin abokan gaba, ya rusa wannan, ya haɗa duk ta me? Saboda wato ainihin zaman shari'a waraka ga mujtami, wato waraka ga al'ummar da ake rayuwa a cikinta. Shi yasa wani daga cikin marubuta gar ana ce mishi Will Durant, mai littafin Qissatul Hadara, lokacin da ya zo yana bayanin kawo mafiya girma a cikin al'umma, al'uzama, mafiya girma a cikin bashariya, mutane baki ɗaya. Daga abin da yake cewa da ya zo wurin annabi, sai yake cewa: idza aradna an naqisa al'uzama bima lahum min ta'thirin ala nasi, fa inna Muhammadan yu'tabar awwalul uzama li'annahu athara fi an-nufus ta'thiran la hududa lahu. Idan muna son mu gwama masu girma saboda tasirin da suke da a cikin mutane, to Muhammadu, kamar yadda ya faɗa, kira da aminci Allah su tabbata a gare sa da ahalinsa tsarkaka, yake cewa to ana ɗaukar sa a matsayin daraja ta farko a masu girma, saboda ya yi tasiri a cikin zukata, tasirin da ba shi da iyaka. Haka kuma a baya-baya an samu irin littafi wanda yake unwanin sunansa shine Afdalu Mi'a Shakhsiyya, wato mafi girman personalities, mafiya girma, shaksiyoyi mafiya girma guda 100. Masihi ne ya rubuta wannan, Kirista ya rubuta littafin, amma da ya tashi kawo jerin wa'annan 100 ɗin, ya kawo su bitasalsul a bisa istiƙira'i da bibiya da samun ta haƙiƙi da ya yi. Ya aji hikidu gefe, ya je zuwa ga waƙi'i da reality, sai ya sanya annabi a matakin farko, shine head ɗin wato mafiya girma a doron ƙasa. Sannan ya sanya annabi Isa a matsayi na biyu, na uku. Sannan ya sanya annabi Musa a rutuba ta shidda, matsayi na shidda. Abin da ya baye shi ba ne kawai ya ɓuɓɓugo daga wai son rai ko kuma ya ɓuɓɓugo daga jahilci. A'a, ya yi wannan a bisa istiƙira'i kamar yadda muka ishara da tabbatasuwa, saboda tarihi bai bayyana wani mutum irin annabi ba wanda ya zo ya raya al'umma irin wannan mai wuyar sha'ani a doron ƙasa. Daga cikin wannan abin da ya shafi mabhath kenan a bayanin shi, azumi ɗahara ne na ruhi da kuma ainihin wato gangar jiki.